Dai in ya zo ya tsaya can irin su Senegal shi koma ba shi koma, amma babu zancen zakko shi Afirka. Kenan kaga mun ƙara tsambala cikin wani rami kenan, saboda ita faɗa ko da za ka yin ta ka tsaya ka yi tunani, ko da Allah ya sa an hito ma ta wannan waje, kai kuma ta ina na za ka hitowa. Akwai wani gyara da suka wa ambasadikin su a nan Mali, da wani susol da wani gidaje na ƙasa, kai ba irin gyaran da ba su hoshe suka yi mishi ba. Da ganin gyaran ka san wata niyya ke gare su. To saboda haka wannan ma hakan yayi shawa a yanke halakar gaba ɗaya tsakanin mu da su, kowa shi huta. A yanke halaka tsakanin mu da su, kowa shi huta. Muna nema ita ma Mali Allah ya sa ta hiddo takarda haka official ma, tunda kun sani yanzu mu da Faransa dama babu zancen wata halaka. Ambasadikin mu da can zaman kanta na take, in ta kama makanta ɗaki tana zaman kanta na. Amma ku sani cewa babu ambasadikin Faransa a Nijar, babu na Nijar Faransa. Muna zaman kanunmu muke, kuma ba abin da ya rage muna. Haka Burkina Faso muna tsammanin ba abin da zai rage mata. Haka ƙasar Mali ma in ta yi ba abin da zai rage mata. Mutane na so wallahi kamar yadda hukumomi suka kama, mu ma mu hidda tsoro daga zuciyoyinmu. Mutuwa guda ɗaya ce, mutuwa guda ce ba biyu ba. Wallahi ba inda za ka samu incin ka baka ji wasu wahaloli ba, babu inda za a samu inci ba a bi irin waɗannan hanyoyin ba. Muna son hukumomi kamar yadda suka bai da hankali, mu ma mu taya su, mu kama musu 100% wannan inci a samu mana shi 100%. Saboda wallahi billahi yanzu ku ba muna zama da mutanen ga ambasadororukan su a ƙasashen mu, sannan kuma duk wasu an kai na cewa an cuta muna kuma da hannuwansu ciki. Ha, duk wasu an kai na cewa an yi kamuna hari, yan an bincika da hannuwansu ciki. To menene in wani zaman mu da su? Wace halaka tsakanin mu da su? Kenan halaka ta zama ta cuta. Kenan shine muke kira wannan decision, in Allah Ubangiji ya sa hukumomin ga duka suka ɗauki wannan decision, wallahi alhamdulillah, wannan shine. Kuma su ma su yi tunani duk hanyar da ta hito masu, su sani Allah ya ba mu haɗin ƙasa a Afirka, Allah ya ba mu haɗin sama. Kenan mun gode ma Allah. Duk wani ragowa da ka ji a tsakaninmu da sai dai yawo da menene, billahi lazi an kara na babu daɗi. Saboda da an ce wallahi da an doka muna wani sanction wanda bai da kyau, da mun rufe sama, to an samu matsala. Dan haka kenan alhamdulillahi rabbil alamin, muna bayan hukumomin mu 100% bisa wannan doka da suka ɗauka, muna jin daɗin ta kuma.
Assalamu alaikum Nigerian. Na rantsi da Allah, idan za mu iya falka daga baccin da muke yi, to mu falka. Idan kuma za mu ci gaba da yin baccin, to wata rana za mu wayi gari a cikin ƙasashen Afirka, Niger kaɗai ce za a iya kira Afirka. Wato, mu aje duk wata soyayya ta banza, al'ummar ƙasar Nijar rankatakaf mu tashi mu nemi ga shugabanninmu su gyara mu da ƙasarmu. Wato, wannan wurin da kuke ga irin wannan development da kuke gani, kar ku ɗauka Turai ce, kar ku ɗauka ƙasashen Europe ne. No, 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 Afirka ne, kuma kusa da mu, muna da iyaka da su. Bene ce wannan. Bene ba su da uranium, ba su da petrol, ba su da karhe, ba su da charbon, ba su da komi, amma sun dogara ne da noma, noma suka dogara da shi. Amma ku duba ku yadda ƙasar Benin take. Amma mu Nijar fa, muna da uranium, muna da manganese.
Ok, alhamdulillahi rabbil alamin. Kane na kai hoton ka da alheri, kuma ka yi haƙuri. Ba na kai hoton ka, ba na kai bidiyon ka da yanci mutuncin ka ba ne. Da ni da kai duka kwamba guda ce muke yi. Na san dai ƙasa ce a gaba gare ka kamar yadda take gaba gare ni, alhamdulillah kare. Amma akwai wani wuri da nake so in baka wata sata amsa kaɗan, wanda yake example ɗin da ka ba da da Benin. Yau da ka ba da, za ka ba da example kane, ka ɗauko Congo ko Angola, ire-iren su wa'annan manyan ƙasashe, sai ka ba mu example da su game da ƙasar mu Nijar. Ƙasar mu Nijar ba ƙaramar ƙasa ba ce. Idan ana dara hidda uwa akai a Africa de l'Ouest, Africa de l'Ouest gaba ɗaya, Nijar ita ce premier pays warta ya kowace girma a cikin Afirka de l'Ouest. Kaga kenan in aka dawo aiki ba a haɗa aikin da a cikin Nijar da aikin da a cikin Benin. Tunda idan ka dawo kuma sannan ka diba Benin tana da superficie kin Benin 114 000, 114 000 et quelques ne ina gana ko su abu sama 114 000 et quelques. To kaga in ka ɗauko kaɗan na ta ɗan ɗare region kin Tawa yawa, gudan Benin gaba ɗaya kaɗan na ta ɗare region kin Tawa yawa. Sannan region kin Agades shi kuma ya raba Benin kashi biyar har da wani abu sama. Region kin Agades kawai ya raba Benin kashi biyar har da wani abu sama. To kaga ayyukan da a cikin ƙasar mu gaba ɗaya in ka diba aka ce in an za a gama shi da aikin Benin, sai a ga Benin ma ba ta yi gaba ba. Ka gani ko Benin da Togo in an kai wannan kalkin sai a ga ba su ta yi gaba ba. Saboda su yau Ya kamata a ce suna da dirigeants masu kyau, su ya kamata a ce ƙasar su ta wuce wannan wurin. Tun da ƙasa duka wadda ta yi yawan région ɗin Nijar guda ba. Ka gani. Agadez fa ba ta raba Benin kashi biyar har da wani abu sama. To kaga in aka ce za a haɗa aikin da a cikin Nijar da aikin da a Benin, in ɓadda Benin ake yi. Lalle muna kuka da cewa hukumomi ba su yi aiki ba, farko 'yan siyasa mine ne, amma wallahi, wallahi Allah, aikin da a cikin ƙasar Nijar, idan za a kwatantawa da Benin, idan za a kwatanta da Benin, to za a mai da Benin Turai. Ka gani, shi ne kawai da so in ce to bari in baka wannan sata amsa, saboda idan ko gobe in za a, wallahi wannan bidiyon da kai gaskiya ne, Benin ta yi kyau sosai, amma in dai za a kwatantawa, to ka haɗa mu da Congo, su Angola, su manyan-manyan ƙasashe ire-iren su kuwa, tunda duka Afirka ce. Amma Benin bai kamata kama ka haɗa Nijar da Benin ba ko alama, saboda ni in an ka bincike da sai in ga cewa hukumomin Benin ma sai in ga kamar ba su yi aiki ba, saboda ƙaramar ƙasa irin Benin kuna da port, ka gani, ko da an ka rufe iyakar Nijar, ba ka san irin, sai ina ce maka yalla ba duk ganin muna da pétrole, muna da menene, ba mu yi Benin économique ba ko da aka yi wannan abu, saboda bakin port shi bai tsayi kasan kamar yadda ka san mai da ka waɗi. To mu ko da muka hito mai na wani aka yi suwa. To in ka dibi wannan wurin sai ka ga hukumomin ma na Benin, in ka dibi ta wannan waje sai ka su ma ka ba su wani ƙoƙari ba. Ya kamata a ce Benin ta wuce wannan, tunda karama ce, ƙasa ce karama ƙwarai wadda ba ta yawan région kin Nijar guda. Ka gani, to wannan sata amsa ta so in baka, kuma ka yi haƙuri. Dama ina dai son ko gobe in za ka ba da example, ka ba da ga manyan ƙasashe, ba irin waɗannan ƙasashe su Benin ba, su Togo. Eh, kuma su kuma 'yan Benin, 'yan Togo su yi haƙuri, ba na yadda in ci zarafin ƙasar su ba ne. Dan in yi ne dai in gwada mu ƙanina irin abin da nake nihi kuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigeria, ina so a yi partagen wannan bidiyon, a yi like. Hakan kuma yana sa duka bidiyo muka zo za ka yi saurin ganin shi. Alhamdulillah, yan uwa, wannan bidiyo da za ku gani sama, bidiyo ne da wani ɗan Burkina. Wato wani darasi ne nake so in kawo a wurin ku. Bidiyo ne wani ɗan Burkina wanda yana cikin ƙasar, yana ganin kamar shi ya tsira, yana wani ƙauye, ya zauna ya kama cin zarafin gwamnati da ƙasa, yana cin zarafi, yana zage-zage shugabanni yanda yake so. Yanda yake so. Sai kun san Burkina da mu ba guda ba ne. Dan kai irin wannan Burkina, ko civil sun hagan sun iya ɗauka su kai ba iko. Suka lallaɓe shi, aka samu aka damƙe shi, ya shiga hannun iko. Yanzu kun ga halin da ya dawo, yana neman gafara ga hukumomi a yahi masa. Amma kun ga cikin halin da yake yanzu. To abin da ya sa ni wannan maganan, saboda ni ban ga laihin Burkina, parce que muna cikin guerre médiatique, guerre ta communication ta yi komi matsala. Bai kamata a ba ɗan ƙasa dama ya ci zarafin ƙasar shi ko ya ci zarafin hukumomin ƙasar shi. Actual hukumomi waɗanda suke saman yanzu, irin wannan ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa sun mai da ƙasa ta 'yan ƙasa, amma duk da haka nan sai ka samu wani ɗan ƙasa wanda zai koma ya hau wani ɗan tudu yana zage-zage, ko kuma yana ƙasar waje ya kama cin zarafin ƙasa. Mun sani akwai su Niger da cikin ƙasa da wajen ƙasa akwai su. Akwai waɗanda abin da suke yi ya ci uban wannan da wannan yaron yayi. Paske shi ya zo ga hili zage-zage ne yayi. Abin da ke cikin rayuwar shi na faɗi. Wallahi muna da su cikin Niger da wajen Niger wanda sun ci uban abin da wannan yaron gayi wallahi. Akwai wasu wallahi da su da ƴan ta'adda duka ɗai. Abubuwan da suke yi wallahi da su da ƴan ta'adda duka ɗai. Saboda suna cikin groupe waɗanda suke ba abin da aka yaɗa cikin sai ta'addanci. Kuma ba abin da a cikin sai maƙiya ƙasa tsantsarsu. Waɗanda sun matsu su ji an yi attack wani waje su hito, in an ce an kashe 10 su hito ce an kashe 100. Suna nan cikin Niger da wajen Niger. Mun san su, suna nan cikin garin Niger, suna nan cikin Niger, waɗanda suka suna cikin waɗannan group, group, group. Kuma an san su da yawa, akwai su nan cikin garin Niger. Cikin Niger. Kenan wannan hukumomi, gaskiya muna so hukumomi su ɗauki mataki ga waɗannan mutanen, saboda abu ne wa wanda an san mahwarin shi ba a san karkon shi ba. Parce que ko da yaushe in an ka shigo cikin groupe suna aka jingina ma. Ku na grand patriotique, parce que ku da an Niger duk irin abin da ake yi, kuma ga kun daure dai akan ƙasar ku. Alhali wallahi ba akan ƙasa ku ba, ana yawo da hankalin ku, wallahi ba akan ƙasa kuke yi ba. Waɗanda a wajen nan ga jinjina muku, wallahi ku kuna ƙoƙari, saboda duk irin abin da ake yi, takura ga da aka yi ma mutum in ya nuna bai son Cani, bai son ƙasa, wallahi ƙasa ce ba ku so ba, Cani ba ku so ba. Dan Cani bai yi muku abin da ba za ku san shi ba. A lokacin gwamnatocin da suka wuce mun sani, wallahi baka isa ba kai ɗan Niger ka hito ka hau irin wannan réseaux sociaux, ka hito ka zagi hukumar ƙasa ko kuma ka zagi ƙasa, wallahi baka isa ba. Sai yanzu nan kenan in démocratie ce, masu ganin sun aza wata ƙungiya ta maido démocratie, yanzu aka démocratie.
Saboda a can lokacin mu ba mu san demokarasi ba. Da haka abin da za ni gai wannan wurin, wallahi muna kira ga hukumomi, wallahi wannan kawar da Burkina ta sa, wallahi su ma su sa irin ta. Muna so ba mu ce a kama mutum ai mai wannan musguna ba, wallahi wanda ya zagi sojoji ba su da aiki. Wallahi in kun kamo shi, don Allah don Annabi a sa mai tenue. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ai partager bidiyo, ai liking, hakan yana sa duk bidiyo muka zo za ka yi sauran gane shi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ina dai ganin kamar yadda za ku gani cikin wannan bidiyo, ministan ɗinmu na cikin gida General Tumba zuwan da ya yi ƙasar Benin. To wallahi alhamdulillahi rabbil alamin, Allah Ubangiji ya ba mu hukumomi masu tunani. Wallahi tallahi sai in ce wannan tunanin nashi, ni ban ce wani ba, wallahi ni ya zo daidai da ra'ayina. Wallahi tallahi ya zo daidai da ra'ayina. Kuma ina tsammanin zai zo daidai da ra'ayin 'yan ƙasar Nijar da dama. Saboda abu ne wanda ya kamata an ce kayan da za a sabko da su tun da dare na aka shirya su, ba a bari sai sahiya waye. Kenan yanzu ku diba, Benin tana da buƙatar Nijar, tana da muradin Nijar 100 bisa 100. To yanzu kenan duk wani abun da muka ganin zai cuta mana ko kuma wani abu da aka yi mana can farko wanda bai muna ba, to yanzu ne a lokacin gyaran shi. Kenan waɗannan dokoki biyu da General Tumba ya faɗi, wanda ya ce su babu zancen négociation a kansu. Na farko shine ya ce sai mun mai da alaƙar soji tsakaninmu da Benin. Kenan idan mun mai da coopération militaire tsakaninmu da Benin, idan sozawan Benin suka kore 'yan ta'adda sun iya su shigo Nijar su kashe. In na Nijar suka kore 'yan ta'adda suka shiga Benin, mu iya mu kwarare su mu shiga Benin mu kashe. Su san muna da wannan na farko kenan. Na biyu, su sani da cewa wadda Nijar ba ta iya ta aje sojan wata ƙasa a cikin ƙasar ta ba sa daga Benin ba, haka Benin ba ta aje sojan wata ƙasa a cikin ƙasar ta ba sa daga Nijar ba. Wannan abu ne mai kyau. Saboda kowa ya sani waɗanda a zamanin sojojin da a zamanin cikin ƙasar Benin su ne maƙiyan namu, kuma duk wata hitina da aka haddasawa ƙasashen ga namu, ko in ce Afirka gaba ɗaya, su ne mafarinta. Mai hankali ya san da wannan magana. Kenan menene za mu yi? Ba shi yiwuwa ina da alaƙa da kai ta kirki, kuma ga ɗan ga maƙiyina nan gidanka yana zuwa yana cuta min. Wannan abin bai yiwuwa. Wannan bai kamata ba. Kenan nan na ya kamata da yanzu da hukumomin ga duk lokacin gyara, yanzu ne lokacin gyara. Ba wani lokacin da ya wuce yanzu na gyara. Tunda yanzu Benin tana buƙatar Niger 100 bisa 100. Kuma sannan wannan aikin sai dai mu ce population Béninois bismillah. Kun ga dai yadda Niger ta yi, ba sai an gaya ma. Kun ga yadda Burkina ta yi, kun ga yadda Mali ta yi. Kenan idan kuna buƙatar alaƙa da Niger, to sai kuma kun tashi, kun dafa wa gwamnatin ku baya, kamar yadda za ku yi rawa ku yi tsaki, sojojin wata ƙasa su hitar ƙasar ku. Wannan shine. Magana ta biyu, akwai waɗansu masu wasu ƙawaye daga yaɗa labarin cewa wai sojojin da an ka kashe gwamnatocin mu ruhiyana sun kai ai sun yi haka nan. To muna son dai ku ji tsoron Allah. In an fara ruhiyana dai yanzu ba yanzu na sun fara gani ba. In dai ma haka nan ɗin ne. Kar ku mance da shekarun baya da suka wuce. Shekarun da aka yi muna attack wanda aka kashe sojojinmu cikin wurare daban-daban. A lokacin kuma babu ƙasa ta Afirka, ta Europe waɗanda babu sojojin su a cikin Niger. Duk wasu ƙasashe mayya da ake ji na Europe akwai ƙasashe, akwai sojojin su a cikin ƙasar Niger. Ƙasar da ta yi kowace resanyi ma Amerika ce ta yi base a cikin Niger wanda yake babu irin shi Afirka. To wannan abin kuma duka a lokacin bai hana a yi mana attack ba, kuma bai hana a kashe sojojinmu ba. A ce a kashe civil kuma suna kallo suna gani, saboda su ba tsaro sun ga toyi ba. Wata magana ce kawai wadda aka juya kanun kwakwalwar shugabanninmu na wannan lokacin, amma kowa ya san cewa wa'annan ba sun zo tanyan mu tsaro ba ne. Wanda Allah na tuba, ya za sojan wata ƙasa da hituwa ya hoke ga shi a kashe shi. Abin yana son gyara mana. Kuma kuɗin da ake biyan su a ƙasashen mu ake biyan su. Kenan bai data suke da mu. Sannan in mun diba mun gani yanzu babu sojan ƙasar wata ƙasa ko guda a cikin Nijar. Amma kuma babu ƙasar Nijar babu wuri guda ga hannun ɗan ta'adda. Babu wuri guda wanda aka ce ɗan ta'adda na adda mallakar wannan wuri a cikin Nijar. Babu inda sojan Nijar bai saka wata. Kenan ƴan uwa mu gode ma Allah. Duk abin da za mu yi gode ma Allah. Wallahi mu san wayannan sojojin suna ƙoƙari. Kuma wallahi billahi mu muna goyon bayan su saboda wanga erreur da suka yi éviter, su yi ƙoƙari duk hanyar da za su yi, su yi éviter kin wannan erreur kin. Dan wallahi idan suka yarda aka maida alaka tsakaninmu da Benin, aka buɗe frontière kenan, wallahi za a ɗan lokaci ana ka'idance, amma wallahi duk yadda ba mu so sai an shigo mana da wasu abubuwa, ko sai an shigo da wasu 'yan ta'adda. Tunda ba mu iya cewa za mu controlling ƙasa mu 100%, tunda ko Amurka da take ita ce Ita ce ta kowace ƙasa renseignement, ba ta contrôler kin ƙasa ta 100%. Kenan ya kamata yan uwa, bai hana kai musu hari ba, bai hana ai abun da ban mamaki a cikin ƙasar Amurka ba. Kenan da an yi wannan a cikin ƙasashen mu ba abin mamaki ba ne, sai wani jahili ne ka ɗauka wannan abin. Sojoji suna bakin ƙoƙarin su, kuma muna goyon bayan su yau da gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina neman a yi partagen wannan bidiyon, a like, hakan yana sa duka bidiyo muka zo za ka yi sauran gare shi. Yau bidiyo na yau na dawo akan attack ɗin da aka yi a l'aéroport de Diori Hamani Niamey. Me yasa ni dawo akan wannan wurin? Saboda wasu ayoyin tambaya da ke da kwai. Waɗanda in ka diba ka gani, tsakanin Algeria da ƙasar Mali babu jituwa. Amma tsakanin Niger da Algeria akwai jituwa. To me nake son waɗi wannan wurin? Waɗanga suwana suka yi attack ɗin aéroport Diori Hamani de Niamey? JNIM. Suwa ne JNIM? Kufa, Iyad Ag Ghaly da sauransu. Su ne shugabannin JNIM. Kufa da Iyad Ag Ghaly da sauransu ina na suke zamne? Suna ƙasar Algeria zamne. To na yarda ita Mali su da Algeria ba su da jituwa, kuma kowa san 'yan Mali ne, ba 'yan Algeria ba ne. Ainihin su 'yan Mali ne. Kenan mutane ne waɗanda Mali ke nema ruwa jallo. Sannan yanzu mu Niger da Algeria muna da alaƙa mai kyau. To sai nika cewa kuma waɗanda su ne maƙiyanmu kuma suna zaune cikin ƙasar Algeria, kuma alhali ita Algeria muna da alaƙa mai kyau da ita, muna da jayya alaƙa ta tattalin arziki da mu da ita. Har ma ta haido takarda ka bai da za ku ganin gane cewa ta yi condamnation kin wannan attack da aka kai a Niamey. To an ce idan ka ga gemen dan uwanka ya kama da wuta, ka sa mana ka ruwa. Ka yanka koya mutum cin kihi, an ce ka koya mai kamun kihi. Algeria kayan ta hito ta yi condamnation kin waɗannan bayan wannan attack ɗin da aka yi, c'est bon, abu ne mai kyau. Amma kayan ta yi wannan condamnation kin, Algeria tunda sun da Niger suna da alaƙa mai kyau, Algeria ta ɗauka ma Niger alƙawalin za ta ba Niger wa'annan 'yan ta'adda. Tunda ka diba ƙasashen mu na AES, wa'annan su ne suka dame mu. JNIM kenan. Su ne Kufa da Iyad Ag Ghaly da sauransu waɗanda ke tare da su. Kuma suna zaune ne a cikin ƙasar Algeria, kuma ba 'yan ƙasar Algeria ba ne, 'yan Mali ne. To sai na ga cewa ya kamata, tunda ita Niger tana da alaƙa mai kyau da Algeria, suwa idan hakan ba ta yi, Niger ta diba a cikin wasu halaƙoƙi da za a mu yi da Algeria na tattalin arziki a cikin su. Ka san idan za ka sanyan doka da mutum, in za ku sanyan wani accord da mutum na wani aiki na ƙasa, suna zakkuwa ce to za mu gina maku kaza, za mu gina maku kaza, za mu gina maku kaza. A cikin gine-ginen nan Niger ta hidda wani abu ta ce tana so a bata wa'annan 'yan ta'adda a cikin yarjejeniyoyin da za a kaiwa. Niger ya kamata Niger su yi to ce suna so a ba su wa'annan 'yan ta'addar da suke nan suna damu ƙasashen mu a cikin wannan yarjejeniyar da za a yi tsakaninmu da Algeria ta tattalin arziki. Ni amma a gani na fa, kuma ba na haɗu wannan magana da in ci zarafin shugabanni ba, ban haɗu wannan magana da in ci zarafin ƙasashe makwabta namu ba, a'a. Ni abin da na cin kaya shine ya kamata a ce hukumomin mu su ma sun ɗauki wannan hanyar sun yi wannan abin. Saboda in ka diba ba shi yiwa a ce ina da halaƙa mai kyau mu da kai, amma daga cikin gidanka ɓarawo ga tsallako katanga ka zo shi bin swata, kuma ya tsallaka katanga ka kana zamne ya je ya faɗa cikin gidanka, kuma ban da izinin in shiga cikin shi. Ka san da ban da izinin in shiga gidanka ƙwararren ɓarawon nan. Kuma mu da kai muna da halaka mai kyau. To mi ga hana ka kawo ɓarawon nan wani, tunda ba ɗan kana ba, ka ce min wani ga ɓarawon ka. Amma in kun tsaya kun yi tunani, wannan abun ya kamata a ce hukumomin mu ko da cikin wata yarjejeniya na sun nemi a ba su wa'annan JNIM kin, wa'annan shugabannin JNIM wanda suke Iyad Ag Ghaly da Amadu Kufa, kamar yadda kowa ya sani. Saboda abin in ka tsaya ka yi tunani babu wani abu. Su ne suka haddabe mu, kuma kowa ya san inda suke. Ina ganin akalla kowa na tunanin cewa suna Algeria zamne. To a wannan wurin ya kamata gaskiya hukumomi su yi wani tunani su gani yalla ko hakan tana yiwuwa. Saboda an ce ɗaki ne an ka zo ka iske shi, in baka san akwai mutum ciki ba sai ka kwankwasa ka sani. Kenan hukumomi su lalaba su gani yalla ko hakan za ta iya tafaru gare su. Ina ganin abin zai kuma zama wani abu mai muhimmanci, saboda duk inda aka ce wannan shine shugaba, to in ka kashe shugaba yana da
Idan muka koma ɓangaren jaridu, za mu ga mun samo abubuwa da yawa da ya kamata mu tattauna a kansu a cikin wannan bidiyo. Da farko bari mu fara da jaridar nan ta Muryar Nijar, wato Muryar Afirka TV. Za mu ga cewa sun rawaito cewa shugaban mulkin soja a Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya jagoranci taron majalisar ministoci a ranar Juma'a 26 ga watan 6 shekara ta 2026 a babban zauren taron, wato a babban zauren taron da ke fadar shugaban ƙasar.
Idan kuma muka matsa gaba a cikin wannan jaridan har ila yau, za mu ga sun ruwaito cewa a jamhuriyar Nijar a wannan Alhamis ɗin wato ɗalibai suka fara zana jarabawar neman takardar shahada ta BEPC. An samu ɗalibai guda wato 199 ko kuma ce 119,852 ne wato ke zana wannan jarabawa a cibiyoyi daban-daban na faɗin ƙasar. A Yamai, gwamnan jihar Janar Asuman Abdu wato shine jagoranci ƙaddamar da wannan jarabawa. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya naɗa Janar Sani Isa Kashe a matsayin sabon jakadan Nijar a tarayyar Nijeriya. Kuma shugaban mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya tsige jakadan ƙasar wato Ethiopia, wanda shine wakilin ƙasar a hukumar gudanarwar a wato ƙungiyar tarayyar Afirka, Ahmadu Hassan Maidawa, daga muƙaminsa. Idan kuma muka dawo cikin labarun Nijar TV Hausa, za mu ga cewa Faransa ta mayar da martani kan yanke hulɗar diflomasiyya da Burkina Faso. Gwamnatin Faransa ta bayyana cewa ta karɓi labarin matakin da Burkina Faso wato ta ɗauka na yanke hulɗar diflomasiyya da ita, amma ta ce tana baƙin ciki da wannan mataki, tana mai bayyana shi a matsayin wanda ba shi da tushe. Faransa ta kuma sanar da cewa tana nazarin matakan martani da za ta ɗauka, tare da jaddada cewa har yanzu tana nuna goyon baya ga al'ummar Burkina Faso. Haka kuma ta buƙaci 'yan ƙasarta da ke zaune a Burkina Faso da su ƙara taka-tsantsan saboda halin da ake ciki. Wannan sanarwa ta fito ne daga kakakin ma'aikatar harkokin wajen Faransa a ranar 26 ga watan Yuni shekara ta 2026. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga cewa gwamnatin Burkina Faso ta sanar da katse hulɗar diflomasiyya da Faransa. A cikakken bayani mun karanto wani abu daga ciki wanda ba buƙatar sai mun ƙara karantowa. A labarun Nijar TV Hausa ga wani bayani mai muhimmanci inda aka ce sanarwa daga wato Nigels. Kamfanin lantarki na Nigels ya sanar da al'ummar jihohin Maraɗi, Tawa, Zindar cewa za a samu tangarɗa wajen samar da wutar lantarki a ranar Lahadi 28 ga watan Yuni shekara ta 2026 daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Hakan na faruwa ne saboda aikin wato girke sabbin na'urorin lantarki da ake yi a tashar wutar lantarki ta wato Gazuwa domin inganta tsarin samar da wutar lantarki wato nan gaba. Nigels ta nemi afuwar kwastomominta kan duk wata matsala da wannan katsewar za ta haifar, tare da jan hankalin jama'a da su ɗauki dukkan wato layukan lantarki a matsayin masu ɗauke da wuta domin gujewa haɗari. Kamfanin ya kuma gode wa al'umma bisa fahimta da haɗin kai. Wannan shine. Idan kuma ka dawo Chadi, za mu ga cewa Chadi ta ƙarfafa tsaron iyakokinta da Nijar da Libya. Ministan tsaron Chadi, Janar Isa Maluwa, Ya ƙaddamar da sabon babban wato sansanin rundunonin tsaro a garin Wur na lardin wato Tibesti. An gina wannan sansani ne da nufin Tarayyar Turai ta EU, kuma wato an aiwatar da aikin ta hannun wato France a cikin shirin tallafawa rundunar haɗin gwiwa ƙasashen G5 wato Sahel. Sabon sansanin yana kusa da iyakokin Nijar da Libya, kuma wato manufarsa ita ce ƙarfafa tsaron kan iyakoki tare da yaƙi da ta'addanci da sauran laifukan da ke wato ƙetare iyaka. An gina sansanin a kan fili mai faɗin wato hekta 45, kuma ya ƙunshi ofishi, wuraren ajiya, ma wato sauƙin sojoji da sauran muhimman ayyukan aiki. Zai iya ɗaukar sojoji tsakanin wato 600 zuwa 700.